Sai annabi yake ce mini afdini hijara, ka nemo mini duwatsu, an tafiddu biha, zai tsarki da shi, astafiddu biha, tsarki da zai tsarki biha da wannan ne. Auna wa ko irin wannan karɓar sallama ya gaya masa, sai ce masa wala ta'tini bi azmi, kada ka zo mini da kashi, wala bi raufin, haka nan kuma da toroso. Toroso shine kashin dabba. A wata waya an tambaye shi me yasa maganar kashi ce, saboda kashi abinci yan uwanku ne. Kashi ma'ana abincin aljanu ne. Idan ka ci abinci ka yadda kashi, to shi kuma nama zai cika fiye da irin naman da kai, sai su samu su ci, amma mummunai kenan. Kashi kuma a nasalama da ya shi kuma shi ne abincin dabbobinsu a wata ruwaya kenan. To yanzu idan ka zo ka ɗauki abincinsu ka sa kashi, za su barka? Ba za su barka ba. To shi yasa ya ce don ruwa a ruwa da ya zo ya gara fita wannan. Sun tambaye shi to me yasa ba a tsarki da kashi ko da kashi? Ya ce saboda dalili guda biyu. Shi kashi abincin aljanu ne, amma mummune daga ciki. Kashin dabbobi kuma huwa alafun lahu, shi kuma shine yayin su, shi dabbobin su suke ci. Wannan kenan. Yace fa ruwa duwatsu kuma ana son witiri ne guda uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, amma ka tabbata ka karkaɗe. Sannan idan kai tsarki da duwatsu babu laifi ko da ga ruwa fa, inda kai tsarki da duwatsu za ka yi kaɗe ka ci gaba da sallar. Kana da dama ka yi taimama ka shiga sallah. Malamin malikiya ne, a malikiya ne aka samu saɓani. Idan ka gama tsarki da duwatsun sai ga ruwa, to malikiya sun fifita ka je ka wanke ka zo kai alwala. Saboda idan kun tsarki a wankewa, ina fata na fahimta. To wannan ne wasu kuma su fahimci hadisin ba, suka aje duwatsu a banɗaki da ruwa, daga su yi sai su goge da ruwa, sai su goge da duwatsu, sannan sai zo su yi da ruwa. Akwai wanda suke wannan. To wannan rashin fahimtar hadisin ne. Su yadda suke yi din, idan suka goge da duwatsu, idan suka samu ruwa sai su wanke, saboda su cire kokonto ne. Amma ba a ce maka ka tara duwatsu ka zo ka yi da su sannan ka zo ka yi da ruwa ba, babu. Ina fata na fahimta ko? To wannan kenan. To haka sai babu la yustanja bi rawfin, ba a tsarki bi rawfin da kashin dabba. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال ليس أبو عبيدة ذكره. Abu Ubaida ba shi ne ya ambace shi ba. Yanzu Abu Ubaida anan ba Abu Ubaida ibn Jarraba ba. Yanzu Abu Ubaida anan wanda ake nufi da shi Abdullahi ibn Mas'udin ne, don ana kiransa Abu Ubaida. Ina fata na ganewa, kar ku ɗauka ku ci Abu Ubaida ibn Jarrah. Ina fata na fahimta ko? Kamar alwarfa da muka karanta kwanaki, muka ce Abdullahi dan Umar ne, kowa yana da irin sunayensa. To yace Abu Ubaida ba laisa Abu Ubaida zakarahu, walakin sai dai Abdurrahman ibn Aswadi an abihi, daga babansa, an cewa shi shari'a yaji Abdullahi dan Mas'ud ya kule yana cewa, idan dabda magana annabi ya ce maka Abdullahi ibn Mas'ud ne, idan can kafin annabi ya ce maka Abdullahi ne, Abdullahi ibn Mubarak ne ake nufi. Kaka akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Mubarak, amma idan a sanadi ne. Ya buɗe na cewa atan nabiyu sallallahu alaihi wa sallam wa wa sallama ya je biyan bukatansa. Fa amara ni, sai umurce ni an atiyahu bi thalathati ahjari, ya wuce ni in zo masa da duwatsu guda uku. Wajadtu hajaraini, sai na samu duwatsun guda biyu. Wal tamassu thalitha, sai na nemi ta uku, falama jitu, ban same shi ba. Fa akhastu rawta, sai na ɗauki kashin dabba. Fa ataitu ya, sai na je masa da shi. Fa aka zal hajar masala, sai ya ɗauki duwatsun guda biyu. Wa alqar rawsa, sai ya jefar da wannan kashin dabba.
Wa qala, ya ce, hadha, wannan, rijsun, wannan kazanta ne. A ruwaya ta farko kenan. Wasu suka ce haza riksun, wannan ka mai da shi, don riksun yana zuwa mayarwa. Arkasu fiha, arkasu ɗin nan dutsen da suka ce a sake mai da su ci, don suka ce to inda haka ne ya kamata ya zama so raksun ne, mayarwa ne. Amma duka kowanne suka yi fasara wannan fa, haza riksun, wannan ka mai da shi, ba ma bukatarsa. Wasu suka ce haza riksun, wannan din kazamta ne, najasa ne. Amma malamai sun fi ranja da riksun din najasa ne a nan. Amma in ka dubi babi, yana zuwa mayarwa, yana zuwa abun nan kazamta, sannan yana zuwa daidaito, duka riksun yana zuwa kanka, amma yanayin yadda aka yi amfani da kalmar ne. To a taƙaice wannan babi ya nuna mana ba amfani da kashin dabba wajen goge ba haya. Wa qala Ibrahim ibn Yusuf an abi ishaqa haddathani Abdurrahman, shi ya bashi labarin wannan hadisi. Jama'a muna fahimta ko? To haka wannan idan ta kama mutum zai yi tsarki da duwatsu ba tare da yin tsarki da abun nan ba, da kashin dabba ba. Babu wudu'i maratan maratan, babu da ke nuna yin alwala su da ɗaya. Idan ba ku manta ba, wannan shine farkon babi na alwala, amma an kawo shi a dunkule, da yanzu ne za a warwarar mana. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس قال تودع النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة. النبي صلى الله عليه وسلم yayi alwala sau da ɗaya, ma'ana ya wanke fuskarsa sau ɗaya, hannayensa nan shi ma sau ɗaya duka. Wannan kamar yadda muka yi bayani da ya gabata, ana duba wajen laushin fata. Idan fatan mutum mai laushi ne, to in kai haka, in ka tabbatar ya wadatu, yayi. Sai babu wudu'i marataini marataini, sai alwala sau biyu. حدثنا حسين بن عيسى قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا فليح بن سليمان عن عبد الله بن ابي بكر بن عمرو بن حزم عن عباد بن تميم عبد الله بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم تودع مرتين مرتين. النبي صلى الله عليه وسلم ya alwala sau biyu. Duka ne yana nuna mana ita musulunci gidan sauƙi ne. Duk abubuwan da ka sani na rayuwa na ibada, wallahi akwai sauƙaƙewa a kansa. Ku duba game da wa'anda suka fita suka yi janaba, wani ya yi birgama, wani ya yi taimama, wani kuma ya yi wanka ya mutu. A duba abu da annabi ya ce musu, to wanda ya yi wanka ya mutu kashe kan ya kashe kansa, wanda ya yi taimama shi kuma ya dace da sunna, amma wanda ya yi birgama ba a birgama in ya yi wankan janaba. Ka gani, ka kenan ita shi duk hanyar da ka sani nema mutane sauƙi ne, babu wani tsanani a cikinta. Duk inda ka sani in ka samu akwai nan, to za ka samu akwai kuma inda yake ɗaukar. Kaga yanzu in kana nawa ka yi da ɗaya ko ka yi biyu. Babu wudu'i salasa salasa, babu da ke nuna wa alwala yin uku uku. Ka gani, kana daman ka wanke fuskar ka sau uku uku, hannun ka sau uku uku nan kuma. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثني إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب أن عطاء بن يزيد أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره. Lallai Humrana maula Uthman, Humran bawa ne ga Usman, Usman ne ya yantar da shi, sannan kuma shi da sakitarinsa. Akbarahu, ya bashi labari, annahu, cewa shi, ra'a Uthman ibn Affan, ya ga Usman dan Affan, da'a bi ina'in, ya kira a kawo masa koko a alwala. Fa afraga ala kaffaihi thalatha marratin, ya zuba ruwa akan tafin hannunsa su uku. Fa gasalahuma, sai ya wanke su. Summa adkhala yaminahu, sannan ya shigar da hannunsa na dama, fil ina'i, cikin kogon, tunda babu buta. Fa madmada, ya kurkure baki, wastanshaka, ya sheki ruwa. Summa ghasala, sannan ya wanke wajhahu, fuskarsa ma sau uku. Wa yadayhi, da hannayensa, ila mirfaqaihi, zuwa ga gwiwar hannu, thalatha marratin, sau uku. Summa masaha bi ra'sihi, sannan ya shafi kansa.
Summa gasala, sannan ya wanke rijlai kafafunsa salasa mirarin sau uku, ilal ka'bayn zuwa idon sau. Summa qala, sannan ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man tawadda'a nahwa wudu'i. Sannan ya ce musu manzon Allah ya ce duk wanda ya yi wannan alwallan nan tawa, thumma salla rak'atayn, sannan ya salla nafila raka'a biyu, la yuhaddisu fihi ma nafsuhu, bai yi zancen zuci ba, ba abun da ya tunani, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abun da ya shiga daga cikin zunubansa. Alwala kadai, ma'ana kai alwala haka gaba ba kai tunani wani abu ba, sannan ka zo ka yi nafila raka'a biyu, ba abun da kake tuna ciki sai Allah. Kusa akwai aiki ga wallahi akwai aiki. Mutum ya yi alwala da kuma sallah nafila raka'a biyu bai tunani ba, amma mu gwada ko da daddare na mana mu gani, wataƙila ko sai yi Allah mu gwada, wataƙila ko za mu dace. Kusan shedan shege ne shi, sai ka zo zaki abun nutsuwa sai ya nuna maka a aya ko ne zai dawo maka da bashi ka shikenan, haka magana ya kare. Haka zaka nan yayi. To haka sai ya zo maka alƙawari da wani ya ce ba zai maka kyauta kaza, shikenan. To kaga an bata nan kenan. Ba daga cikin ya nuna mana yadda ake alwala, uku uku ake alwala. Sannan kuma duk da alwala har ya dace da wannan, ba an gafarta masa abun da ya shiga daga cikin zunubansa. Wa an Ibrahima qala qala Salim ibn Kaysana qala Ibn Shihab walakin huwa yuhaddisu an Humrana. Suka ce wa an Ibrahima, an gabo daga Ibrahima, ai Ibrahima ibn Sa'ad din, an haɗa shi da na bayan. Idan kuka duba shi ruwayan hadisin da muka karanto a bayan can, kaga nasan Ibrahim ibn Sa'ad ko? To kaga ya yanko daga can ya ce wa an Ibrahima, ya zo da mu'an'an, mu'an'anun ka an Sa'idi an Karam, shine hadis na mu'an'anu kenan. Yanzu ya ɗauko daga mu'an'an ya ce wa an Ibrahima qala, ma'ana har yanzu daga Ibrahima din. Qala Salim ibn Kaysana, Salim ibn Kaysana ya ce qala Ibn Shihab, Ibn Shihab shi ma ya ce walakin sai dai Urwata ibn Zubair, Urwata ɗin nan yuhaddisu yana ba da labari an Humrana, daga Humrana ne, ma'ana Urwata da shi yake ba da labarin Humrana. Falamma tawadda Uthman, yayin da Usman ya gama alwala, kala ya ce ala uhaddithukum hadithan, ba ku zan ba ku wani labari, wani zance. Yace laula ayatun, ba don wata aya ba, ma hazzatu mu, da ba zan gaya muku ba. Ma'ana baban wata ayan Qur'ani da yake magana ba, da ba zai faɗi wannan ba. Yace samitu nabiyya ya kula da sallama yana cewa la ya tawadda'u rajulun, ba mutum da zai alwala, yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata wannan alwalan, yusalli salatan, yayi sallaci wata sallah, illa gufira lahu, sai an gafarta masa ma bainahu wa baina salati, tsakanin sallah hatta yusalli, har ya sallace ta. Kaga wannan ruwayan kuma ta yi banban da wancan. Kaga wancan ta zo da tsauri. Kaga yanzu an samu numfashi a nan ko ba samu numfashi ba? Kaga kai alwala kawai ce la ta da rajulun kawai yusilu wudu, ya kyautata wannan alwalan, sannan yusalli salata, ya salla, yayi sallah da wannan alwalan, illa gufira lahu, ba sai an gafarta masa ma baina wa baina salati ta yusalliha. Yanzu me bambanci wannan da wancan? Kaga wancan an ce maka gufira lahu ma taqaddama min zambihi ba ko zunuban da suka wuce ne za a gafarta maka. Mu doka yanzu kana ɗan shekara 40, to daga nan har baya gaba da an yafe. Wannan kuma za a gafarta maka tsakaninka da tsakanin sallah da an samu sauƙi. In baka samu wancan ba, kaga sai a samu wannan ne ko? To don haka wannan shine kenan. Ma'ana idan mutum ya daure, to wa'ancan laifukan za a yafe, wannan kuma tsakaninka da kowane sallah ne. Fakala Urwata ya ce shine aya ɗin nan, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Shi ce wa'anda suke boyewa abin da muka saukar minal bayyinati, daga hujjoji, wal huda, da shari'a. Mana ba ɓoye ilimi. Shi ne sallah da ke ilimi ka kowane iri fa, inda abu mai amfani ne ba buƙatar ɓoye shi. Don annabi ce man katama ilman nafi'an Duk wanda ya koyi ilimi mai amfani, uljima, za a masa linzami na wuta ranar tashin kiyama. Inda ilimin na akwai amfani a kansa, to kar ka mutu. Ku duba Mu'azu ibn Jabal, in ba ku manta, da Annabi ya gaya masa falalan la ilaha illallah, yadda za a shiga aljanna da garabasa. Amma ai da ya zo mutuwa ya faɗa ai. Ya ce saboda yana tsoron kada ya mutu da ilimi ne. Saboda lokacin Annabi ya ce masa kada ya gaya mutane yanzu, saboda kada a dogara da ita a duka ana banna. Amma da ya zo rasuwa ya faɗe ta. To don haka duk abu da ka sani inda abin da zai amfani mutane, to kar ka ɓoye shi. Amma ko lokacin da muka karanta kuma akwai wani abu akan iya ɓoye shi saboda wata manufa na gaba. Na mai ba ku manta ba, duk mun karanta. Babun istinsari fil wudu. Babi wato shekar ruwa cikin alwala. Shekar ruwa ko face wannan da ake a cikin alwala. ذكره عثمان وعبد الله بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. Usman da Abdullah ibn Zaid da ɗan Abbas duka sun ambaci hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kace haddathana Abdan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Yunus, nan ne Abdullah ibn Mubarak kenan. Akhbarana Yunus an Zuhri qala akhbarani Abu Idrisa, ya ce Abu Idrisa ya bani labari, annahu sami'a, ya ji Aba Hurairah, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce man tawadda, duk wanda ya zai alwala ko yayi alwala, fa ya tafi ya face. Wa man istashmara, sannan duk wanda zai tsarki da foge, falyutir, wato yayi witiri. Ma'ana tsarki da duwatsu shine foge. Istashmara ɗin nan, in za ka yi tsarki da duwatsu, sai mutum ya yi shi, sai mutum ya yi shi uku uku.
Ka karɓa?
Haka ya kamata mutum ya yi. Shine witiri kenan.
Akwai kuɗin zare ma 500.
Sai babu istijmari witran, sai babu da ke magana akan yin tsarki da duwatsu uku,
Akwai kuɗin zare 500 ba kake
biyar, bakwai, tara, 11. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، daga Al-A'raj daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya ce idza tawadda ahadukum, masalan ce idan ɗayan ku zai alwala, falyaj'al fi anfihi ma, ya ɗauki ruwa ya saka a hancinsa, ba ka ɗauka ka bulbula ruwa ba, a'a, facewar ake buƙata. Kar ka ce za ka ɗauki ruwa ka bulbula a hancinka. Sa ku bari bari ba su da fahimta yanzu ba kawai sai ɗauka ya ce ko da rabin hanci sai dura a ciki. Ina fata ana fahimta. To za ka ana fahimtar da shi ba bulbulawa ba ne, sheka ne kawai zai yi. Sun male da sannan kuma sai ya face. Wa man istajmara, duk wanda zai tsarki da duwatsu, falyutir, yayi uku uku. Don sa nake cewa idan istayqaza ahadukum min nawmihi, in ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, falyagsil yadahu, ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilaha, kafin ya shigar da wannan hannu, fi wudu'i, a cikin ruwan alwallansa. Saboda fa inna ahadakum, saboda ɗayan ku, la yadri, bai sani ba, aina batat yadahu, ina hannunsa din ya kwana. Wannan akwai kisoshi da dama akan wannan, don akwai wanda ya musanta, akwai kuma wanda ya yi kokonto. Amma da ya kwana da dare da ya tashi ya ga hannunsa yatsa guda biyu a cikin dubura. To shi yasa tun da dalin ba su da buta, suna sa hannun dalin ne. To shi yasa Allah ya nuna musu ishara. Kokonto kawai da ya tashi to sai ya ga hannunsa guda biyu a duburansa. Ya ce to lallai ba abun nan, to sai a hankali. To za ka shi yasa kenan. Saboda facewa a hanci ko Annabi sallama ya nuna mana shi shaidanu mafi yawa matattaransu a hanci, a nan hanci. Wannan hadisin bayan yana daga cikin wani mutumin da ya fito ya karyata, ya ce hadisi ya za kuma ce shaidan ya zo ya kwana a hancin mutum, bayan Annabi ya ce ga matattaransu a banɗaki. Kaga wannan ikon Allah ne. Kuma za ka gani kana saka ruwa da za ka ga jikinka ya warware. Ma'ana a nan ne saboda maɗaukar numfashi ne, to shi yasa suke kwana a nan ne. Da za ta gaje duk wanda ya tashi daga bacci, tun da dai yanzu ba wai agogo ne ake alwalan ba, wannan babu ne, mutum ya wanke su dare. Babu ghusl rijlaini, babu da ke magana akan wanke kafafuwa guda biyu.
Wala yamsahu ala qadamaini, kada a yi shafa akan dunduniya. Kamar yadda nuna mana a farkon musulunci, saboda ƙarancin ruwa an yi haka, yadda wasu har yanzu ba su yadda ba, suna amfani da wannan ne. Wallahu a'lam. حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف النبي صلى الله عليه وسلم، ya ɗan fake anna gabarin mu, fi safaratin safarna, a wata tafiya da muka yi. Fadakna, sai lokacin sai ya zo ya riske mu. Wa qad alhaqna asra, haƙiƙa lokacin sallar asar kuma yayi. Faja'alna natawaddau, sai muka shiga muna alwala, wa namsahu ala arjulina, muna shafa akan gaɓoɓinmu, akan ƙafafuwanmu kamar yadda muka saba. Fanada bi a'la sauti, yayi kira da madaukakin muryarsa, ya ce: "Wailun lil aqabi minan nar." Tsananin azaba ya tabbata ga dunduniyar mutane daga wuta. So biyu ko so uku ake faɗi wannan magana. Kaga wannan yake nuna mana, wannan hadisi yake nuna mana ba a shafa. Sannan akwai wani abu a wajen malamai na usulul fiqh. Yanzu akwai muqayyad da mutlaq. Yanzu suka ce za a iya samun ayan Qur'ani, sannan sai hadisi ya zo ya ƙayyade shi. Akwai shi da yawa cikin Qur'ani. Sannan ana iya samun hadisi a ce aya ta zo ta daban bai gano wanda ga dama shi ne. To don haka a cikin musala, a cikin usulul fiqh akwai irin wannan babi musamman na ayan Qur'ani ne, amma sai hadisi ya soke shi. Saboda na sallake cewa an bani Qur'ani da kwatankwacin sa. Ina fata ana fahimta. To don haka idan an ɗauka da wancan wamsahu ɗin nan, wancan kaga da an yi shi, amma kuma hadisi ya zo ƙarara, azaba ya tabbata ga kafan da ba a wanke shi. Ina fata ana fahimta. To amma idan magana ya zo da umarni ko kuma ya zo a aikace, ana duba su gaba ɗaya. A fara duba umarni a gani aikace umarni, sannan sai a ga yanayin aiki da Salma ya yi. To shi ne kwanaki na nuna mana kankan abin da za a duba idan rikici ta taso irin wannan, ga abin da annabi ya faɗa, to sai ka koma ka duba aikinsa kuma har ya mutu yana shafan. Ina fata ana fahimta. To duk abin da ya zo inda ya kulle maka kai, wallahi kar ka tada hankalinka. Annabi sallama da aka je hajjatul wada'in nan, da yake sahabbai su yi aski, kowa suka yi shiru. Yayi magana su uku, Aisha take cewa, "Ya Rasulullah, sai ka fara fa, amma ba kai ba wanda zai aikin da ba yi ba." Wallahi suka ce da ya fara, kowa sai ya kama yana aski kawai. Kowa ya kama yana aski saboda bai yi ba, kada su yi abun da bai yi ba. To don haka duk wani rikicin da zaka ga ana kaza, ana kaza, abu nutsuwa kawai zaka yi ka gani. Eh, ya furta, to shi kuma ya yi wannan kadai ka gama hujjarka. Tunda an ce ba shi aka ce mu bi ba, in ka duba magana ya kare. Wannan kenan. A taƙaice wannan ba wai ana cewa wanda yake shafa shi kadai ba, a'a, hatta wanda yake alwala yake barin lama. Annabi sallama wani ya taba alwala bai wanke lama ba, annabi ya ce masa, "Irji, ka koma ka sake, don kai din baka yi alwala ba," saboda lama ɗaya. Akwai wata ruwayan da ya zo wanda baya alwala yadda ya dace, idan yana barin lama, suka ce sai an tsaya gurin taron kiyaman nan, wuta zai tafi wata kasa kasa, duk duniya wutar zai fara kama. Shi yasa annabi ya ce to ba duk duniya nan azaba ya tabbata ga wannan duk duniya. Babul madmadati fil wudu'i, babi kurkuran baki cikin alwala. قال ابن عباس وابن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عطاء بن يزيد عن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان دعا بوضوء. Hadisi da muka karanta ɗazu. Amma ta zo ta hanyar ɗan Abbasu da Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu. Ya ce akbarani Ata'u ibn Yazida, ya bani labari daga an Humrana maula Usman ibn Affan, annahu ra'a Usman, ya ga Usman, Da bi wudu'in, ya kira kawo masa ruwan alwala, fa afraga ala yadayhi, ya kwararar da ruwa akan hannayensa, min ina'i, daga kogonsa, fa gasalahuma salasa marat, ya wanke su uku. Thumma adkhala, sannan ya shigar da yamina wannan tana dama, fil wudu'i, wajen ruwan alwala. Thumma tanamarza, da ya kurkure baki, dama iya abin da ake buƙata kenan. Sannan washan saka ya ce ruwa, sannan sai ya face. Thumma gasala, sannan ya wanke wajhahu salatan, fuskarsa sau uku. Wa yadayhi, da hannayensa, ila mirfaqaini salatan, summa masaha bi sannan ya shafi kansa. Summa gasala, sannan sai summa gasala, sannan ya wanke killa rijlin salasa, sannan sai ya wanke kowane kafa sau biyu. Kaga a nan ya kamata ko wata raka da wanke kuma gasala kila ko kila kenan ko kilta, saboda bil alif fa'il musanna wa kila, da alif da kila ake daga musanna, amma kaga ce killa rijilin, kowane kafa kenan. Na ku a ce kila rijilai ko kilta, ina fata na fahimta ko. To haka duka wannan babu laifi a kansa idan ka ɗauko da ka duba yanayin yadda abunan nan da kila da kilta duka saboda musannan duk wannan babu laifi. Ya ce killa rijilin ko kuma kulla rijilin, ya wanke kowane kafansa salasa. In ka ce kulla zai ɗauka, idan ka ce killa shi ma zai ɗauka, rijilin kowane kafa. Sannan ruwaya ko da ya zo da kila duk babu laifi a kansa. A wannan ruwaya a wajen Muslim, kila duka kafansa su uku uku. Su magana sannan ya ce ra'aytu nabiy sallama ya tawadda, na ga sallama yana alwala na wudu ya za ko to ko ce ire wannan alwala na wa kana ya ce man tawadda na wa wudu, duk wanda ya iri alwala na wa, summa salla, sannan yayi sallah raka'a biyu, la hadisu fihi ma nafsahu, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, irin wannan hadisin da muka karanto da su. Amma idan kuka duba ai akwai bambancin wasu abubuwa a ciki ko wannan babu ne. Ziyadatu sikati an tuqbalu ilam tunafi ma rawahu afdal. Haka dan wannan ya faɗa, Abdullahi Gwandu ya faɗa littafin sa, ya ce ƙarin amintattu a littafi musamman na hadisi, inda akwai ƙari, inda wannan ƙarin bai kore wasu ruwaya ba, musamman inda Bukhari da Muslim, wannan ana karɓa. Sai za ka samu wasu hadisai da ziyadar a ciki, wasu kuma za ka samu da an tauye wasu abu, wannan babu laifi a kansa, ana karɓa. To kar a ce to ya dai maganan yana hawan juna, ba ta hawan juna, kamar littafin da na gaya mana na Ibn Qutayba, wasu suna ɓadda mutane a irin wannan. Babun gusulil aqab, wanke diga-dige dun duniya kenan. Wa kana Ibn Sirina yaksilu mawdiyal khatim idza tawadda. Muhammad ibn Sirina bai kushe ba yana wanke gurin zobe in yana alwala. Irin gurin zoben naka ana iya a wanke saboda tsoron lamari, ana wanke shi. Ko ka mutum ya cire zoben in ya gama alwala sai ya mai da shi, ko kuma ya haka kana girgiza shi haka. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة، ya ce na ji Abu Hurairata, wa kana yamurru bina, yana wuce mu ne, wannasu yatawadda'una, mutane suna alwala, minal mithira, daga gurin alwala ko daga gurin tsarki. Da ya mithara akwai guri musamman da aka keɓe don tsarki, don alwalan. Kala sai ce albigul wudu, ku cika alwalan nan, saboda fa inna Abal Qasim, saboda lalle Abal Qasim sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. To kaga kenan a sai ba wai sai wanda suke shafa akan kafa ba, ko duk duniyar nan a duka ana wankewa, amma ba a cikin akwai faso sai ka wurga ruwa can ciki ba. Inda ka wanke bayan ya fita yadda ake buƙata, wannan babu laifi a kansa. Ina fata ana fahimta. Yanzu cewa azbin gulududin nan idraji ne fil hadisi. Za ka ga akwai wata wayar hadisin da zai zo din, zai zo a haɗe kawai, babu wannan rabewa, kuma zai zo da baƙin baƙaƙen baƙin nan.
Asbighul wudu wailul lil aqabi minan nar. Wannan idraju ne, ma'ana nade maganan sahabi ko na maganan wani cikin hadisi. Wal mudrajatu fi hadisi ma atat min ba'd thiqati tasalat. Shi na akwai su da yawa cikin hadisi, wato a samu lafuza na wani bayin Allah ko lafuzan sahabi ya shiga ciki kamar sharha haka saboda abu yayi kyau. Amma masana su suka iya suna iya ganewa. To shi yasa ake buƙata kullum idan kina magana, kana karanta hadisi, yi ƙoƙari ka tsaya ka tantance maganar annabi da maganar wanda ba na annabi ba, kada ka gauraya. Amma idan ka manta ne, wannan babu laifi. Amma hujjan dama baka sani ba, kana ta shishigi kawai, wallahi wannan kan ba hujja ba ne. To duk abu da za ka yi, ka tsaya ka yi shi, ka tantance yadda ake buƙata. To haka ba ake buƙata. Amma kan mutum ya haɗa hargowa, ba iya bambanta lafuzan ba, ba iya bambanta abubuwan ba, to wannan ga akwai matsala a kansa. Babun ghusl rijlaini fin na'laini, babin wanke kafafuwa guda biyu fin na'laini, a cikin takalma. Wala yamsahu ala na'laini, sannan ba yi shafa akan shi takalma. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن سعيد المقبري عن عبيد بن جريج أنه قال لعبد الله بن عمر، يا عبد الله بن عمر، يا أبا عبد الرحمن، رأيتك na ganka تصنع أربعا، kana aikata wasu ababe guda huɗu, لم أر أحدا من أصحابك يصنعها, ban ga ɗaya daga cikin mabiyanka suna aikata wannan ba. Ashabika, mabiyanka wanda kuke tare, abokan tafiyarka. Kala ya ce, wa ma hiya ibn Jurayjin, wani iri ne ibn Jurayjin? Kala ya ce, ra'aituka la tamassu min arkani, na ganka baka taba daga rukunai na ɗakin Ka'aba, illa yamaniyaini kawai kake tabawa. Sannan ra'aituka wa ra'aituka, na ganka talbasun ni'ala, na ga kuma kana saka shi takalmi a siftiyata, wanda aka saka shi da siftiya, na ganka kake abun nan da shi. Wa ra'aituka, sannan na ganka talbuku bi sufrati, wato kana rima gemunka bi sufrati, abun da ya zama to fatsi fatsi. Wa ra'aituka, na ganka idza kunta bi Makkata, in kana Makka, ahallan nasu, mutane suna ɗaga murya ne idan ra'aw hilala, idan suka ga wata. Lam tahilla anta, kai kuma baka haka. Hatta kana yawmu tarwiya, sai ranar tarwiya. Tambayoyi guda huɗu mai zafi ya masa. Kala Abdullahi yake ce masa, amma arkan, saboda shi arkan, fa inni ni lam ara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ban taba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masu yana taba wani rukuni ba, illa yamanina, su ne kaɗan Annabi yake tabawa. To ka san wani lokaci idan ka taru, aka samu taron jama'a, wani zai yi abun da ba saka shi ba. Shi kuma ya takaita ne iya yadda Annabi ya takaita, nan ya takaita. Kaga ya ba da hujja na farko. Yace wa amma ni'alu as-sittiyatu fa inni ra'aytu sallallahu alaihi wasallama yalbasu ni'ala, saboda ni kwana ganin sallama yana saka, yalbasu ni'ala, yana saka wannan takalmi, allati laysa fiha sha'run, wanda babu wani gashi gashi a kai. Sannan wa yatawaddau, yana alwala fiha da su. Shi yasa fa ana ni ko uhibbu, ina so an albasa, in saka su. Wa amma sufratu, amma fati fati da kake magana, fa inni ra'aytu Rasulullahi yasna'u yazbugu bi raga sallama, yana rini da shi. Fa ana uhibbu, ni ko ina so an azbuga biha, in yi wannan iri wannan rini. Fa amma al-ihlalu, amma shi wannan daga murya, mana da cewa labbaika na shine daga murya. Misali wasu daga sun ga watan Zulhijja ya tsaya, sai garin Makka gaba ɗaya ya ruɗe, labbaika hajjan, haka suke yi. Shi kuwa yana shiru baya yi. Daga shi sahabi ne ya sa abin da yake baya wannan. Misali da ko wasu abubuwa dai da idan wasu suka gani sai suna yi, kuma nan wannan abun ne baya kan tsari. Ina fata ana gane. Misali yanzu kamar aka zo ko gawa za a saka a kabari, Ai abin da aka koyar daban, abin da muke yi daban, ko ba ka ba ne? Bismillahi ala rasul sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka ba ne? A mafi yawa abin da ake faɗa gaskiya la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ba ka ba ne? Eh, to kaga wannan don wasu sun yi, kai baka yi ba, wannan babu laifi. Ina fata na fahimta ko? To haka zaka ga kowane zamani akwai wasu abubuwa da yawa da ake wanda ya saba ka'ida, amma ku duba na ikon Allah, yana nan ana wannan abu, amma ba hana su yi ba. Ko akwai inda ya zo ya hana su, amma ya ga baya yi ne. To akwai wani abu kullum yadda muke magana akan musulunci, wasu abubuwa idan ya fi ƙarfi ko kaga wasu suna yanzu hakan nan, kaga wannan abu ba ka saka ce ko za ka yi wa'azi a kansa a makabarta ba. In kai ka nemi fitina ne ka nema, ina fata na ganewa ko? To akwai wasu abubuwa ko da ana yi, kaga lallai ya saba wa doka, muddin wannan abun ba haram ba ne, malam ciro ba ya fi. Ina fata ana fahimta. To irin ire-ire wannan abu shine hanyar samun zaman lafiya. Duk abin da za a samu zaman lafiya a kansa ba haramun ba ne. Wanda bai gane bai bari ba nan kuma shikenan. To kaga wannan sai da wannan ya gaje masa wannan tambayoyi guda huɗu, ka kuma ya ba da hujja, da aka ba shi hujja kaga ya rage gare shi. In za su ci gaba da yin abin da suke yi, to in zai bi abin da annabi na kuma shikenan. Wannan kenan. To shi ne sai ya ce masa fa ammal ihlal fa inni ni lam ara sallama, bangane sallallahu alaihi wasallam yuhillu yana irin wannan abin da suke a garin Makka ba, hatta tamba'itha bihi rahilan da sai ya tada taguwarsa zai tafi tarwiya. Anan ne yake wannan labbaik Allahumma labbaik. Ina fata muna tare ko? To don haka mun gama da kuma an nuna mana lokaci yayi daidai kenan. Abu da muka gane Allah ya ba mu lada, kurakuran da sarki ya gafarta mana.